Ke yanzu a matsayinki na uwa, ki gane cewa kina da gudunmuwar da zaki bayar a rayuwar 'ya'yanki sama da kowa. Sama da kowa, ki sa wa zuciyarki wannan cewa idan ɗanki ya zamanto nagartacce, to bayan falalar Allah Maɗaukakin Sarki sai gudunmuwarki ita ce akan gaba. Domin ke ce kike kusa da shi sama da kowa, musamman a ƙananan shekaru. Ke ce kike da saƙon da zaki isan mishi cikin sauƙi, kuma kika fi kowa saninsa da ɗabi'unsa da halayensa, kika san yadda zaki biyar da shi. Da haka isar da saƙon sunna ya zamanto ki fara shi me akan ƴaƴanki, ki ɗora su akan ɗabi'u da halaye nagartattu da sunna ta koyar. Muna gani a hadisai da yawa, muna cin karo da su yanda malamai suke koya mana kullum, kuma muna ji Annabi ya ce a koya wa yaro kaza, ya gulam sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik, sunna ce ta Annabi. Ya gulam, in an san yaren Larabci an san me ya gulam take nufi. Ashe yaro tun yana ƙarami ake ɗora shi akan sunna. Ke ma ki ɗora ɗanki akan irin wannan koyarwa ɗin. Ya Annabi yake yin kaza, ya Annabi yake barin kaza. Ki fahimtar da shi, ki bashi labarin sirar Annabi, domin wannan ma sunna ne, tunda tun a farko mun ce min aw wasfin khalqiyyin aw khuluqi. Da haka hali da ɗabi'u da halaye da halitta na manzon Allah duka sunna ce. Mu sanar da 'ya'yanmu, yana daga cikin raunin da muke da shi yanzu, rashin sanar da 'ya'yayenmu tarihi na musulunci da muke da shi nagartacce, tun daga kan Annabi har zuwa sahabbansa har waɗanda suka biyo baya. Kuma tarihi yana da matuƙar muhimmanci wurin seta rayuwar ɗan adam da seta tunaninsa da sanya mishi manufa. Yaron da ya taso an saba buga mishi misali da nagartattun bayin Allah, kullum zai kwaɗaitu da me ya zamo kamar su. An gaya mun wani, an ce mun wani halinsa kaza, sakamakonsa kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai ya zamanto su ne a ran shi. Ba irin yanzu yanda muka bar ƴaƴayenmu ƴan Hausa fim su ne madubinsu ba, ƴan raye-raye da kaɗe-kaɗe, ko yaro yana kallon su, ƴan bal, ƴan kaza, su suke fatan su zamo, saboda ban ba su abin kwaikwayo ba. Mu ba su kyakkyawan abin kwaikwayo daga sunna. Wannan yana daga cikin wajibinki na farko da kuma hanyar da zaki bi gurin yaɗa sunna ɗin ita karan kanta. Wannan sadaka ce jariya kika yi ma wa kanki, sadaka ce da za ta gudana miki bayan babu ke, domin tana daga cikin abubuwa guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa za su amfani mutum bayan babu shi. Idan mutum ya rasu, komai nashi na tsaya sai ɗaya cikin abubuwa guda uku: awwalun salihin yad'u lahu, ko ɗa nagartacce wanda zai kasance yana mishi addu'a. Da haka in kika ɗora ɗanki akan nagartacciyar tarbiyya, akan sunna, kuma ya san cewa yi miki addu'a ɗin shi ma falala ne a gare shi, kuma nema miki sauƙi ne da rahamar Allah Maɗaukakin Sarki, to zai tabbata yana yi miki wannan addu'ar shi ma har ƙarshen numfashinsa.